Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin zababben shugaban tarayyar ƙasar nan. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, shine ya bayyana sakamakon zaɓen na ƙarfe 4 da mintuna 10 na asibahin wannan rana. Ya bayyana cewa Tinubu ya samu ƙuri'a miliyan 8,794,726, a yayin da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a miliyan 6,984,520, sai kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi, wanda ya zo na uku a zaɓen da ƙuri'a miliyan 6,101,533. Shi kuwa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP, wanda ya zo na huɗu a zaɓen, ya tashi da ƙuri'a miliyan 1,496,687. Shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa ya ce yawan ƙuri'un da aka kaɗa sun kai miliyan 24,966,218, sannan kuma waɗanda aka soke sun kai 939,278.
To nan kuma a jiya ne jam'iyyar NNPP ta bi sahun jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar Labour wajen yin kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa da soke zaɓen shugaban ƙasa da aka rana 25 ga watan da muke ciki. Jam'iyyar ta NNPP ta yi zarge-zarge daban-daban akan hukumar zaɓen ta ƙasa dangane da yadda aka gudanar da zaɓen. Kazalika ta ba da misali da yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi jam'iyyar da ya dangwala ma ƙuri'a a matsayin wani salo na neman ƙuri'a a ranar zaɓe. Mataimakin ɗan takarar shugaban jam'iyyar PDP Ifeanyi Okowa da takwaransa na jam'iyyar Labour Datti Baba Ahmad sun buƙaci hukumar zaɓen ta ƙasa ta soke zaɓen baki ɗayansa.
A wani ɓangaren kuma, zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi gaggawar ɗaukar mataki kan jam'iyyu na hamayya da suka hada da jam'iyyar Labour da kuma PDP domin ganin kotu ta hana yunkurin su na ganin an soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Sun shigar da ƙarar ne a gaban wata babbar kotun tarayya da ke nan Kano a jiya. A cikin kunshin ƙarar, Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun buƙaci kotu da ta dakatar da yunkurin da jam'iyyun hamayyar suke yi na ganin an soke zaɓen a jiya. Sun bayyana cewa jam'iyyun ko kuma wasu mutane ba su da hurumin hana faɗar sakamakon zaɓe da aka tattara da rumfunan zaɓe daban-daban na ƙasar nan.